Ba ko da yaushe ake rubuta tarihi da tawada ba, a wani lokaci ana rubuta shi ne da jini, wuta da kuma cin amanar da ke faruwa a cikin duhun dare. Masu sauraro, abin da za mu bankaɗo muku a wannan daren ba wai shirin fim ba ne, kuma ba tatsuniyar labarin wani marubuci ba ne. Abin da za ku ji a cikin 'yan mintocin da ke tafe wani cikakken bayani ne na wasu sa'o'i da suka sauya al'amuran wata nahiya baki ɗayanta. Sa'o'in da suka canza fasalin wata ƙasa, inda suka raba wasu da mukamansu waɗanda suke ganin ba mai iya taɓa su. A yau muna cikin watan Afrilun 2026, amma idanunmu da tunaninmu dangane da bayanan sirrin da muka samu za su mayar da mu kwanaki 5 da suka wuce a baya, wato asbahin ranar Asabar 25 ga watan Afrilu, ranar da asiri ya tonu, ƙawance ya ruguje, sannan aka farfasa katangar tsaron Bamako. Masu sauraro, ku shirya tsaf kuma ku kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, domin abin da za ku ji zai sauya tunaninku da mahangarku kan dukkanin abin da ke faruwa a Afirka da kuma irin wainar da ƙasashen duniya ke toyawa a ƙarƙashin ƙasa. Karfe 5 na asuba agogon Bamako, babban birnin ƙasar da ke baje a gaɓar kogin Neja, mutanen garin sam ba su farka da kukan zakara ba, sun farka ne a cikin wani yanayi na wani irin mummunan tashin hankali. Wasu munanan hare-haren bama-bamai da ba a taɓa ganin irinsu ba sun girgiza birnin. Wasu 'yan bindiga wanda kamar daga sama suka faɗo suka fara ƙaddamar da hare-hare a lokaci guda cikin ƙwarewa da kisa a sassa daban-daban na birnin. Wanda wannan ba wai hari ba ne kawai irin na barkatai da muka saba gani, wani tsari ne na mutuwa da aka jima ana lura da shi. Abin da suka fara kai wa hari shine filin tashi da saukar jiragen sama na Modibo Keita, wurin da shine jijiyar da ke haɗa Mali da sauran ƙasashen duniya. Wanda ruwan bama-bamai da manyan makamai ya riƙa sauka a kan filayen jirgin. Manufarsu a fili take, shine su dakatar da zirga-zirga a ƙasar, su yanke hanyoyin samun kayayyaki, sannan su ware Mali daga sauran ƙasashen duniya. Firgici ya kama ofisoshin jakadancin ƙasashen waje. Washington da London suka gaggauta ba da umarni ga 'yan ƙasarsu: Ku zauna a gidajenku domin ana cikin yanayin yaƙi. Amma sai dai ba da jimawa ba sojojin Mali suka tashi tsaye, inda suka ƙwace ikon filin jirgin da farko. Sai dai 'yan bindigar sun zama tamkar fatalwa. Sun dawo sun ƙwace muhimman wuraren binciken ababen hawa a kewayen filin jirgin. Amma duk da haka, hari a filin jirgin kawai wani ruɗani ne domin a ɓoye ainihin babban harin da ake shirin kaiwa. Babban harin ya nufi sansanin sojin Kati ne, wanda wannan wuri da ake ce masa Kati ba wai kawai sansani ba ne, shi ne ƙwaƙwalwa kuma zuciya mai bugawa ga sojojin Mali. Wanda daga wannan wurin ne aka shirya duk wani juyin mulki da aka taɓa yi a tarihin ƙasar. Sararin samaniyar Kati ya cika da jiragen yaƙi masu saukar angulu na sojoji, waɗanda suke iyakacin ƙoƙarinsu na kau da barazanar 'yan bindigan da suka kutsa cikin sansanin. Amma a cikin wannan tsananin tashin hankalin, a tsakiyar hayaƙi da ruwan harsashai, sai ga wani babban al'amari ya faru, sai ga wani babban al'amari ya faru wanda ya girgiza ƙasar, ya kuma zarce tunanin gwamnatin baki ɗaya. Wato sun kai hari kan gidan ministan tsaro, Janar Sadio Camara. Wata mota shaƙe da bama-bamai da wani ɗan ƙunar baƙin wake yake tuƙawa ta fasa katangar tsaro ta shiga har cikin gidan, inda ta fashe ta mayar da gidan toka da buraguzai. Wanda bayan 'yan sa'o'i kaɗan na zulumi, sai ga wani tabbataccen labari wanda ya sauka kamar aradu a fadar shugaban ƙasa. An kashe Janar Sadio Camara da matarsa a wannan harin bom ɗin. Sai dai tambaya shine, me yasa suke son kawar da Sadio Camara? Sannan wane ne wannan mutumi da har mutuwarsa ta girgiza Moscow, Paris da kuma Ankara? Sadio Camara ba wai kawai ƙaramin minista ba ne, shi ne ginshikin gwamnatin Mali, shi ne wanda ya shirya juyin mulkin shekarar 2020, sannan shi ne mutumin da ya kalli tsabar idon 'yan Faransa ya gaya musu cewa lokacin ku yayi, ku fita daga cikin ƙasarmu. Sannan kuma shi ne mutumin da ya buɗe wa Rasha ƙofofin Bamako, sannan ya kawo dakarun Wagner, ko waɗanda aka fi sani a yanzu da dakarun Afirka na Rasha, wato Russian Africa Corps, wanda hakan ya mayar da Rasha ta zama ita ce babbar mai ɗaukar nauyinsu, tana ba su kuɗi tare da makamai.
Sun kashe shi ne saboda sun san cewa idan har suka tsige kan Kamara, sun yanke igiyar da ke haɗa Mali da kuma Moscow. Wannan mutuwar tashi ta sa gwamnatin sojan ƙasar ta yi asarar babban mutumin Rasha a cikin ƙasar. Sai dai fa amma masifar bata tsaya a iya Bamako kawai ba, yayin da babban birnin ke zubar da jini aka kuma shagala da jana'izar waɗannan manyan mutanen, a gefe guda kuma taswirar ƙasar a arewaci tana ci gaba da yayyagewa. Muhimmin birnin nan na Kidal, wanda shine tauraron arewacin ƙasar, ya faɗa a hannun 'yan bindiga, inda 'yan tawayen Abzinawa suka fara sintiri a kan tituna suna mamaye muhimman tashoshi. Faɗuwar Kidal ba wai ƙaramar asarar soja ba ce kawai, wata sanarwa ce a bayyane ta gazawar gwamnatin wajen tabbatar da ikonta. Wanda a nan ne muka iso ga wani babban abin al'ajabin da ya ɗimauta duniyar sojoji. Sai dai tambaya shine, ina wannan zaratan sojojin Rashan da gwamnati ta dogara da su domin kare arewacin ƙasar? Masu sauraro, 'yan Rashan nan fa sun gudu, sun janye daga sansani na biyu a Kidal ba tare da sun harba ko harsashi guda ɗaya ba. Amma sai dai wasu ingantattun bayanan sirri da suka fito sun nuna cewa 'yan tawayen Abzinawan sun cimma wata yarjejeniyar barin gari lafiya da dakarun haya na Rasha. 'Yan Rashan sun gwammace su tsira da rayukansu da su mutu a cikin wata hamada inda ba su da goyon bayan siyasa bayan an kashe abokinsu, wato Kamara. Wanda wannan shi ake kira juyin mulki a cikin juyin mulki. Sai dai babbar tambayar da ke kaiwa da komowa a yanzu, wacce na san ku da kanku ma za ku yi wa kanku wannan tambayar, ita ce: wane ne ya aiwatar da wannan harin? Kuma shin wa ke da ƙarfin bugun babban birnin ƙasar da kuma arewaci a lokaci guda? Amsar tana da ban tsoro. Muna fuskantar ƙawancen shaiɗanu, wato wani kyakkyawan haɗin kai tsakanin tsofaffin makiya. Ta wani ɓangaren akwai ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam, ta wani ɓangaren akwai ƙungiyar Jama'atu Nusrat al-Islam wal Muslimin wacce ke da alaƙa da Alƙa'ida, ta wani ɓangaren kuma akwai 'yan tawayen Abzinawa da ke ƙarƙashin inuwar ƙungiyar ƙwatar 'yancin Azawad. Waɗannan mutane suna da tsatsauran ra'ayin addini da kuma masu rajin aware, wanda sun haɗa ƙarfi da ƙarfe domin cimma manufa guda ɗaya, shine kai mummunan hari wanda zai durkusar da sojojin Mali, kuma lallai su yi nasara a wannan harin. Sai dai amma tambaya a nan shine, shin masu sauraro, kuna tunanin cewa waɗannan 'yan bindigar na hamada suna aiki ne da kansu, babu wani mai tsara musu aikin ta bayan fage? Domin samo wannan amsar, bari mu leƙa fagen siyasar duniya, kuma za mu fara da Faransa. Gwamnatin sojan Mali ta nuna yatsa kai tsaye a Paris. Sannan suka ce Faransar da suka kora tana taimakawa ƙungiyar Alka'ida ta ƙarƙashin teburi domin ɗaukar fansa. Wanda suna yin haka ne don tabbatar da cewa ƙasar Mali ba tare da Faransa ba, lallai dole ta nutse a cikin jini, sannan su samar da sabon juyin mulki zai dawo da sojojin Faransa. Na biyu kuma ita ce Turkiya, wacce ke ƙoƙarin cike gurbin da aka bari, inda ta sayarwa Mali jirage marasa matuƙa na Bayraktar, waɗanda waɗannan jirage kwamandojin sojin Mali sun ce suna aiki irin na mu'ujiza. Amma sai dai tambaya a nan shine, a ina mu'ujizar take a yau, bayan 'yan bindiga na harbo jiragen yaƙi na soji a kan tituna? Na uku kuma shine mafi muni, wato Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, UAE. Sai dai tambaya shine, shin meye Abu Dhabi take yi a Mali? Wata jarida ta Mauritania mai suna Rimafrique ta fallasa wani babban asiri. Wata garkuwar wasu mutanen Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Alka'ida ta yi a Mali. Ɗaya daga cikin mutanen da aka yi garkuwa da su shine Juma bin Dalmook Al Maktoum, wani ɗan gidan sarautar Dubai, wanda hakan ya haifar da wata tambaya: me wannan babban basaraken masarautar Larabawan ke yi a cikin Mali? Yawon shaƙatawa ne ya kawo shi, ko dai akwai wani abu a ƙarƙashin ƙasa? Wanda daga baya aka fahimci cewa akwai wani kamfani na haƙo zinare, wanda wannan kamfanin shine yake wawushe zinaren Mali tare da haɗin gwiwar gwamnatin soja da kuma 'yan Rasha. Sannan lokacin da aka sace wannan mutumin, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta sunkuyar da kai, inda ta biya maƙudan kuɗaɗen fansa ga ƙungiyar ta Alƙa'ida, kuɗin da aka kiyasta cewa zai kai aƙalla dalar Amurka miliyan 70, wanda waɗannan kuɗi suka zama cikakken support na ɗaukar nauyin ta'addancin da ake kashe al'ummar Mali da shi. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa tana kwasar zinare da hannun dama, sannan tana ba wa sojojin ƙasar tallafin motocin yaƙi a arewaci.
Don ganin cewa harkokinta sun tafi daidai yadda take so. A ɗaya ɓangaren kuma ta biyan kuɗaɗe ga Alƙa'ida don ceto sarakunanta na zinare, wanda hakan ya maida wannan ƙasa wata babbar ƙungiyar zamba ta duniya wacce ta yafa mayafin diflomasiyya. Wanda yanzu, masu sauraro, muna fuskantar wani fage ne na zubar da jini mara ma'ana. Mun ga yadda ministan tsaro Kamara ya faɗi a ƙasa, sannan ga sojojin Rasha sun kasa yin komai. Sannan akwai batun wani mutum guda ɗaya da ya tayar da hankali, wato shugaban ƙasar Mali, Assimi Goita, ya ɓace ɓat tun da wannan abin ya faru. Muryar sojoji kawai ake ji suna fitar da sanarwa daban-daban marasa amfani tare da ikirarin cewa komai yana ƙarƙashin iko. Sannan yayin da babban birnin ƙasar ke ci da wuta, kan iyakokin ƙasar suna tangal-tangal, babbar tambayar da ke tasowa a yanzu ita ce, shin an kashe Goita ne ko har yanzu yana raye? Wanda wannan shine har yanzu ba a bayyana ba. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.